A ‘yan uwa, bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya nuna mana sabuwar shekara da kuma shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah Maɗaukakin Sarki, da kuma salati akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda muka shaida manzon Allah ne kuma ma'aikin Allah ne. Ya ku bayin Allah, kusan cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci rana da wata saboda mu amfana da waɗannan taurari guda biyu wurin gudanar da al'amuranmu na addinin Musulunci da harkokinmu na rayuwar duniya. Su waɗannan guda biyu ayoyi ne daga cikin ayoyin Allah Maɗaukakin Sarki. A cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki ke cewa Allah Maɗaukakin Sarki shi ya sanya muku rana ta zamanto tana da tsananin haske, haka nan kuma wata ta zamanto tana da annuri. Ya sanya wannan wata tana da masaukaiya daban-daban har zuwa wata ta kama daga farko. Idan ta gama masaukayyarta, daga nan kuma sai ta ɓace, bi ma'ana wannan watar ta ƙare, sai wata sabuwar wata. Haka nan za a rinka zagayowa har watanni guda 12 a cikin shekara su kammala. Allah ya ce, na yi haka ne don na sanya muku kusan yadda za ku yi lissafi, kusan adadin shekaru, sa'an nan kuwa ku iya lissafi na al'amuranku na yau da gobe. Allah ce suna tambayanka game da jinjirin wata. Kashe an sanya muku wannan jinjirin wata ya zamanto muku lokaci ne wanda zai sanar da ku lokuta na hajji, ga sa'an nan kuma lokuta a gare ku yadda za ku gudanar da al'amuranka, da lokuta kuma yadda za ku gudanar da aiki na hajji. Da ba don wata ta tsaya ta ƙare ba, ba za mu iya sanin watan azumi ya kama, watan aikin hajji ya kama, watan kaza ya kama, ba za mu iya sani ba. Amma Allah Maɗaukakin Sarki da hikimarsa ya sanya mana waɗannan watanni, kowace wata da sunanta, da haka idan watan azumi ya kama mun sani, idan watan hajji ya kama mun sani, da makamantansu. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani yake cewa lallai adadin watanni a wurin Allah Maɗaukakin Sarki watanni ne guda 12. Hakanan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya adadinsu ya kasance a cikin shekara tun ran da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci sammai da ƙasai. Daga cikin waɗannan watanni guda 12, Allah ya ce akwai watanni guda huɗu masu alfarma. Don haka ya ku bayin Allah, kamar yadda muke gani a yau muna 1 ga watan Muharram, shekara 1442. A jiya mun kammala shekara ta 1441. Akwai darussan da ya kamata mu ɗauka a shekarar da ta shuɗe da kuma shekarar da muka shiga a yau. Abu na farko, wajibi ne mu kwana da sanin cewa mu sanya wa'annan watanni na lissafi na hijiriya su zamanto mana wato kalanda wanda za ta rinka gudanar mana da al'amuranmu na yau da gobe. Duk hidimomin da za mu yi, duk al'amuran da za mu gudanar, sawa'un a hukumance ne ko kuma a cikin gidajenmu ko a cikin anguwanninmu, ya zamana muna lissafi da waɗannan watanni. Sabida me? Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓa mana waɗannan watanni. Sa'an nan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya fifita su akan sauran watanni gaba ɗaya da dukkan wani lissafi. To don haka bai kamata kuma mu zo mu fifita abin da Allah ya fifita wani abu a kansa. Mu ɗau watanni waɗanda suke masu daraja, mu sauko da su ƙasa, mu ɗauko waɗanda suke ƙasa, mu aza a bisa gare su saboda son ranmu da kuma neman waɗansu buƙatoshinmu. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani yake cewa, Bai dace ba, bai kamata ba ga wani mumini namiji ko mumina ta mace, idan Allah Maɗaukakin Sarki ya hukunta wani al'amari, su zamanto suna da zaɓi saɓanin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓa musu. A sai kenan tunda Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓa mana waɗannan watanni, wajibi ne mu karɓi zaɓin Allah Maɗaukakin Sarki, mu ɗauke su da muhimmanci, mu rinƙa gudanar da al'amuranmu bisa ga waɗannan watanni. Wannan kuma ya yi karo da iri yadda muke rayuwa a yau, yadda muka ɗauko watannin waɗanda suke Turawa da lissafin Turawa ya koma shi ne yake gudanar mana da al'amuranmu a cikin gidajenmu, a cikin anguwanninmu, a cikin shugabancinmu da sauran gwamnatocinmu gaba ɗaya. Yaro ƙarami ko mai ƙanƙantarsa ya san sunayen waɗannan watanni na Turanci, ya san kowannen lissafi na Turanci, amma za ka tambayi manya-manyan mutane da yawa, ba su san ma sunayen watannin da Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓa mana ba. Ba su san lissafin nan ba. Yanzu in ba wani ya zo masallacin Juma'a ba, bai san ma yau an shiga sabuwar shekara na addinin Musulunci ba. Idan ba Juma'a ka je ka ji an ce an shiga sabuwar shekara, ba za ka iya sani ba. To wajibi ne mu rinƙa sanar da kawunanmu da iyalanmu da sauran al'ummominmu gaba ɗaya muhimmancin wa'annan, wato wannan shekara ta addinin Musulunci. Mu rinƙa gudanar da al'amuranmu. In ba haka ba, za mu taɓe a nan duniya da lahira. Saboda me? Mun bar zaɓin da Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓa mana. Shi Allah Maɗaukakin Sarki bisa ga sunnarsa da ɗai ba zai taɓa canza al'amarinsa wai saboda mu hakan bai mana daɗi ba, a'a. Ko ma mu karɓi abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya tsara mana, ko kuma mu taɓe. Allah ya tsare mu. Sa'an nan kuma, ‘yan uwa, lalle mu san cewa yadda muke ganin shekaru suna ƙarewa, waɗansu suna kamawa, to wannan ɗin alamomi ne na ƙarewar ajalinmu da kusantarmu zuwa ga kaburburanmu. Ba wai wani abun alfahari ba ne wanda za mu rinka alfahari muna cewa na kai shekara kaza, shekara kaza da watanni kaza, za a taru a yi birthday, za a taru a yi abu kaza, za a yi abu kaza. A'a, ya kamata mu rinka kuka da hawayenmu. Mutumin da ya san cewa kabari na jiransa, a yau ko gobe za ka shiga kabari, kwanaki suna ƙara kusanto da kai zuwa ga kabarinka, ina kai ina dariya, ina kai ina alfahari, ina kai ina yin birthday? Za mu ƙara himmatuwa ne akan ayyukan ibada waɗanda za su kuɓutar da mu idan muka shiga kaburburanmu. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. Sa'an nan kuma ‘yan uwa, lallai mu himmatu mu ribaci waɗannan watannin da muke ganin suna shuɗewa. Sa'an nan kuma mu kiyaye waɗannan watannin ta hanyar aikata ayyuka, kyawawan ayyuka. Mu nisanci ayyuka na saɓon Allah a tsawon waɗannan watannin gaba ɗaya. Sa'an nan kuma abin da ya fi kyautuwa a gare mu, mu buɗe sabuwar kowace shekara cikin shekarun addinin Musulunci, mu buɗe wannan shekara da ayyuka na ibada. Haka nan kuma mu kammala wannan shekara da ayyuka na ibada. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin da Abu Hurairah ya rawaito, Annabi yake cewa mafificin azumi bayan watan Ramadana, idan za ka yi azumin wata wata, to ka azumci watan Allah wanda yake Muharram. Wato idan za ka azumci wani wata gaba ɗaya bayan watan Ramadana, to ka sammaci watan Muharram, wannan watar ta kama a yau, ka azumci wannan wata gaba ɗaya, ko kuma waɗansu kwanaki waɗanda ka zaɓa a cikin wannan watar. Musamman daga cikin wannan watar akwai kwanakin Tasu'a da Ashura, wato ranar 9 ga wannan watan da kuma 10 ga wannan watar. Idan baka samu ka azumci watar gaba ɗaya ma ba ko wani ɓangare na wannan watar, wato ka sammaci dai waɗannan kwanaki guda biyu. Daga yau sai a fara ƙirge, yau Juma'a, Asabar, Lahadi, Litini, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, rana ita yau muna da kwana nawa? Takwas. Kenan zai zamanto Asabar da Lahadi su ne waɗannan kwanaki na Tasu'a da Ashura'a.
Annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa azumtar ranar Ashura yakan kankare zunubai na shekara guda ɗaya. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki a cikin waɗannan watannin namu gaba ɗaya, haka nan ma a cikin ɗaiɗaikun kwanaki waɗanda za mu gudanar da su a cikin shekara gaba ɗaya na tsawon rayuwarmu. Sa'an nan kuma mu san cewa lallai waɗannan kwanakin da muke gani masu ba da shaida ne akan ayyukan da muka gabatar a cikinsu ranar gobe kiyama. Duk ranar da ta zo ta shuɗe ba za ta sake dawowa ba sai ranar tashin alƙiyama. Za ta zo ta tsaya ta ba da labarin ayyukan da kowannenmu ya aikata a cikin wannan ranar. To tun da wa'annan kwanaki gaba ɗaya za su zo su ba da shaida a kanmu, a sai ko wajibinmu ne muhimmatu mu tsaya da ayyuka waɗanda suke na kyawawan ayyuka, ayyuka na ɗa'ar Allah, tare da yanda wa'annan kwanakin za su zo su ba da kyakkyawar shaida a kanmu. Kun ga idan kana tsammani za ka ba ɗan adam cin hanci da rashawa ya ɓoye wani sirri na abin da ka aikata, to ai ka san ba za ka ba yini da kwana cin hanci da rashawa yadda za su ɓoye ayyukan da ka aikata ba. Da haka duk abin da ka aikata mai kyawu ko mara kyawu, hakan nan waɗannan ranakun za su zo su rinka ba da shaida. Rana kaza kai wani kaza ya aikata abu kaza da kaza da kaza a cikina, ya taka ya je gu kaza ya yi aiki na kaza na da'a ko na sabon Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya samu gane. Mu ji tsoron Allah, mu ma Allah Maɗaukakin sarki da'a. Sa'an nan kuma mu gaggauto da neman gafaran Allah Maɗaukakin sarki a cikin kurakuran da muka aikata. Ya ku bayin Allah, idan muka yi la'akari sai mu duba mu ga wane ne a cikinmu ya ba Allah Maɗaukakin sarki haƙƙinsa a tsawon shekarar da ta shuɗe da sauran ma shekarun da suka shuɗe. Ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam haƙƙinsa, sa'an nan ya ba iyayensa haƙƙoƙinsu, ya ba makusanta haƙƙoƙinsu, ya ba marayu haƙƙoƙinsu, ya ba miskinai haƙƙoƙinsu, ya ba maƙwabta haƙƙoƙinsu, da sauran dai mutane waɗanda suke ma'abota haƙƙoƙi a kanka. Akwai wanda zai ɗaga hannu ya ce ya ba da waɗannan haƙƙoƙin? Kowa ya ba kansa amsa. Ka zauna a cikin shekarar ta gabata, ka tsaya da gudanar da sallah kamar yadda aka umarce ka, sa'an nan ka ba da zakkan dukiyanka wanda Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta maka a shekarar ta shuɗe. Sa'an nan ka tambayi kanka, wai ayoyi nawa ka haddace a cikin shekarar ta shuɗe gaba ɗaya? Sa'an nan kuma ayoyi nawa ka iya karatu su ba tare da ka haddace su ba? Ayoyi nawa ka karanta tafsirin su? Sa'an nan kuma ka yi aiki da abin da ayoyin nan suka umarce ka ko suka hana ka? Shin wai kai ɗan adam ka zauna ka yi tuntuntuni ka wa'aztu rana ɗaya daga cikin ranakun shekarar nan da ta shuɗe a cikin menene hikimar ma da ta sa Allah Maɗaukakin sarki ya halicce ka? Ka zauna a cikin shekara guda ɗaya, ka zauna dai gwargwadon abin da zai kai sa'o'i 24, ko da ba a jere ba, a wannan watar ka zauna sa'a ɗaya, a wata ta gaba ka zauna sa'o'i 2, ba don komai ba sai don kawai ka zauna ka yi tunanin wai menene ma muhimmancin da ya sa Allah ya halicce ni, menene ma'anar zuwa na duniya, ina kuma zan koma bayan na bar wannan duniya, menene zan fuskanta game da tambayoyi a gabana. Akwai wanda ya taɓa zama ya yi irin wannan tunani wanda ya kai na awa 24 yana irin wannan tunani a cikin shekarar ta shuɗe gaba ɗaya? Idan muka duba sai mu ce a'a, wallahi babu wanda ya yi haka. Idan ko akwai waɗanda suke haka to sun yi ƙaranci matuƙa. Sa'an nan ka zauna ka ga, ka yi tunani wai shin ka taɓa zama na awa 24 a cikin shekarar ta shuɗe gaba ɗaya ba don komai ba sai don ka gode wa Allah Maɗaukakin sarki akan lafiyan da ya baka? Kullum a waye gari ka tashi daga gadonka ka ji kana da lafiya, ka tashi ka wuni gudanar da harkokinku, ka dawo ka sake kwanciya ka yi bacci, gobe ma ka tashi, jibi ma haka, gata ma haka, haka nan har shekara ta shuɗe kwana 360 ko sama da haka kaɗan ko ƙasa da haka, ko ba haka ba? Ka taɓa zama na sa'a ɗaya ko sa'o'i 2 ka gode wa Allah Maɗaukakin sarki akan wannan lafiya? Ka taɓa zama ka gode wa Allah Maɗaukakin sarki a cikin rayuwar da Allah Maɗaukakin sarki ya baka?
A daidai lokacin da yake idan ka tuna tun da ka taso kana ɗan yarantarka, wa'anda ka taso da su, idan ka ƙirga wa'anda suka bar duniya, Allah Maɗaukakin Sarki kaɗai ya san adadinsu. Wane ya rasu, wane ya rasu, wane ya rasu, kai kuma ga kanan kana ta horewa a duniya. Ka taɓa zama ka gode wa Allah Maɗaukakin Sarki akan wannan rayuwar? Ka taɓa zama ka gode wa Allah Maɗaukakin Sarki akan arzikin da ya baka? Wani mutumin Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi, yana da mata huɗu ko uku ko biyu ko ɗaya, yana da ƴaƴa waɗanda suke masu ɗa'a, masu biyayya, duk abin da ka faɗa za su aikata, abin da ka bari, abin da ka hana kuma sun bari. Ka taɓa zama ka gode wa Allah Maɗaukakin Sarki akan wannan ni'imar? Ka taɓa zama ka gode wa Allah Maɗaukakin Sarki akan farin cikin da ya maka a rayuwarka? Ko kuma ɗanɗanon ka ci abinci ka ji daɗin wannan abincin? Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya haramta maka jin daɗin abinci, sai ka ci abincin, ba za ka iya ma cin abincin ba, saboda ba ka sha'awar wannan abincin ko ba ka jin daɗin wannan abincin. A dafa maka abinci ko ka sayo abinci ka zauna ka ji kana sha'awar wannan abincin, kana jin ɗanɗanon wannan abincin kana ci, wannan ni'ima ce ta Allah Maɗaukakin Sarki. Ka taɓa zama ka gode wa Allah Maɗaukakin Sarki akan wannan ni'ima? Tsawon shekarar ta shuɗe, ka taɓa zama ka gode wa Allah Maɗaukakin Sarki akan bayan ka ci abinci ka ƙoshi, Allah Maɗaukakin Sarki ya narkar da wannan abincin a cikin cikinka, abin da zai tafi cikin jini ya tafi cikin jini, wanda zai zamanto nama ya zamanto nama, wanda zai zamanto waɗansu abubuwa suka zamanto, sauran kuma ya koma ya zamanto fitsari da bayan gida. Sa'an nan ka je kuma ka biya buƙatan ka lami lafiya ka fito, ka gode wa Allah Maɗaukakin Sarki a kan wannan? Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙulla cikinka ka zauna, fitsari bai fitowa, bayan gida bai fitowa, ta wannan lokacin zaka san a sai ni'ima ce mai girma Allah Maɗaukakin Sarki ya maka da yake baka daman ka fitar da waɗannan abubuwa, sa'an nan kuma kana jin daɗin su. Da sauran waɗansu abubuwa waɗanda ya kamata mu tambayi kanmu, mun gode wa Allah Maɗaukakin Sarki a kansu? To mu amsa waɗannan tambayoyin a tsawon wannan shekarar. Shi yasa a cikin Alƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki ce, sa'an nan kuma bayan duk abin da zai faru ya faru, wallahi sai an tambaye ku ranar tashin kiyama game da ni'imomin da Allah Maɗaukakin Sarki ya muku. Wa'annan ni'imomin da muka lissafa da wa'ansu ɗaruruwa waɗanda suke tare da su suna nan suna jiran Allah Maɗaukakin Sarki zai tambaye mu kuma mu ba da amsa game da su. Shi yasa Abdullahi Ibn Umar yake cewa karibashi wato lafiyanka kafin rashin lafiyanka ya zo, karibashi rayuwarka kafin mutuwa ta rutsa da kai. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa a cikin Alƙur'ani, lallai mun ba ku daman zama a cikin ƙasa, sa'an nan kuma muka sanya muku hanyoyi daban-daban da za ku rayu a cikin wannan ƙasar, amma kaɗan ne a cikin ku waɗanda suke masu godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki akan waɗannan ni'imomi. Ya ku bayin Allah, idan ka rantse da sunan Allah ba za ka yi kafara ba. Mafi yawan mutane a yau suna cikin gafala, ba sa wa'aztuwa, ba sa tuntuntuni akan ni'imomin Allah da kuma darajar Allah, ba sa hankaltuwa akan ayoyin da suke shuɗewa a kansu. Don haka ya bayin Allah, mu kwaɗaitu, mu tashi haikan don mu zamanto cikin bayin Allah masu hankali, masu godiya ga ni'imar Allah, masu wa'aztuwa a cikin ayoyin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mana, waɗanda muke gani da waɗanda muke ji, sa'an nan kuma masu wa'aztuwa da ayoyin Allah Maɗaukakin Sarki. Ya ku bayin Allah, mu yi ƙoƙarin mu riskar da abin da ya kuɓushe mana a cikin wancan shekara, mu riskar da su a cikin wannan shekarar da muka shigo, na aikata ayyukan ɗa'a da tsoron Allah. Mu nemi gafaran Allah Maɗaukakin Sarki akan abubuwan da muka yi kuskure da sabon Allah da muka aikata. Sa'an nan kuma mu roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya mana dace da muwafaƙa a cikin ayyukan da za mu gabatar. Mu yi addu'o'i kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya kare mu daga bala'o'i da musibu. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana muwafaƙa. Mu ribaci wannan sabuwar shekarar da muka shiga a ranar Juma'a, mu roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana zaman lafiya a ƙasar nan. Kun ga abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan kullum gaba-gaba suke yi. Kun ga a cikin wannan makon duk wanda ya saurari labaru zai ji wai cewa An ce ƙungiyar ISIS ko Da'ish ta shigo arewacin Najeriya, ko ba haka ba? Sa'an nan kuma wai ƙungiyar ISIS ta fitar da sanarwa ita ce ta kai farmaki a Kukawa na yankin Maiduguri, ko ba haka ba? To, kada mu zauna mu wautar da kawunanmu. Abubuwan da suke faruwa, mu zauna mu natsu, mu yi karatu na hankali. Ba sai an gaya mana ba, ba sai an sanar da mu ba. Mun san ayyuka na ta'addanci da suke faruwa a nan ƙasar da ma sauran ƙasashen musulmai gaba ɗaya. Mun san inda suka fito, mun san kuma waɗanda suke kitsa waɗannan abubuwan, kuma su ne suke ƙoƙarin cewa za su taimaka mana akan wannan. Don haka mu mai da al'amarinmu ga Allah Maɗaukakin Sarki. Babu wani makhluki da ya isa ya kawo mana zaman lafiya in ba Allah Maɗaukakin Sarki ba. Babu wani makhluki da ya isa ya kawo mana wato cikakkiyar wadata da kwanciyar hankali in ba Allah Maɗaukakin Sarki ba. Kafuran duniya ne suka yi haɗin gambiza. Duk inda ƙasashen musulmai suke, sun shuka waɗansu suna ƙungiyoyi wanda wannan ƙungiya ce guda ɗaya, amma suka rarraba mata sunaye a kowane yanki na duniyar musulmai da irin sunan da aka sa mata. Da haka a nan mu arewacin Najeriya da ana kiran ƙungiyar Boko Haram, yanzu an dawo an ce ta haɗe ta zamanto da ISIS. A waɗansu ƙasashen an aza musu Alƙa'ida, akwai Jundullahi, akwai su mene mene, ga sunan dai. To mu haɗa kawunanmu, mu koma mu zamanto tsintsiya maɗaurin ki ɗaya gaba ɗayan musulmai. Mu cire wannan hassada da gaba da ƙungiyoyin da aka rarraba mana. Duk wa'annan ƙungiyoyi na ƙarya ne. Duk wa'annan ƙungiyoyi, ka danganta kanka da wata ƙungiya daga cikin ƙungiyoyin addinin musulunci kuskure ne. A matsayinka na musulmi, ka amsa sunan musulmi, ka shiga addinin musulunci, wace ƙungiya kuma kake buƙata ka sake shiga? Wa a ce sai ka shiga ƙungiyar Izala ko ɗariƙa ko Shi'a ko kaza, wace ƙungiya za ka shiga? Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa al'ummar musulmai sai sun kasu ƙungiyoyi 73, ko ba haka ba? Duk 73 nan, 72 za su ta jahannama, ƙungiya guda ɗaya kaɗai za ta aljanna. Sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wace ƙungiya. Annabi ce ita ce ƙungiyar za ta kasance akan abin da nake ni da sahabbaina. Ku gaya min wace ƙungiya Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da shi da sahabbansa? Izala? Izalar ma ta Kaduna ko ta Jos, ko ɗariƙa Tijjaniya, ko Ƙadiriyya, ko Shaziliya, ko Shi'a, ko sauran ɗariƙoƙi? Babu. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana akan addinin musulunci, kamar yadda Allah ya ce, "Inna ad-dina inda Allahil Islam wala tamutunna illa wa antum muslimun." Mu shirya bambance-bambancen da ke tsakaninmu na ƙungiyoyi, mu zo mu haɗa kanmu na al'ummar musulmai, mu tafi akan Alƙur'ani da hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da fahimtar magabatai. Sa'an nan mu yawaita addu'o'i, Allah Maɗaukakin Sarki zai kawo mana zaman lafiya, zai kawo mana kwanciyar hankali, zai mana maganin wa'annan 'yan ta'addan. Ya Allah, muna roƙonka, wa'anda suke kitsa wannan ta'addanci a duk inda suke, ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka mana maganin su. Allah Maɗaukakin Sarki, ka kare mu daga sharrin su. Ka san inda suke wuni da inda suke kwana, ka san abin da suke tinƙaho da shi. Ya Allah Maɗaukakin Sarki, ka karya mana su. Allah Maɗaukakin Sarki, ka mana maganin su. Da yawa wa'annan ƙungiyoyin sun haɗa na waje da na cikin ƙasar nan, sun haɗa kawuna da waɗansu a cikin ƙasar nan ba don komai ba sai don samun biyan buƙatunsu na duniya. To lallai ne mu san cewa duk wanda ya ga ba zai samu abin duniya ba sai ya an zubar da jinin al'umma, ya kwana da sanin cewa yana tanadawa kansa azaba, yana tanadawa kansa bala'i. Dukiya ka tara ta ta hanyar halal ma, ya ka ƙare da ita? Min babi aula ka ce sai an zubar da jina-jinan mutane, sai an kashe marayu, an kashe maza da mata, an kashe tsoffi da waɗanda suke matasa, a yi tsafi da waɗansu, a sha jinin mutane, sa'an nan wai za ka samu kuɗi. To wannan kuɗin babu alkhairi a ciki. Mu shirya wa kawunan mu irin wannan tunanin. Dukiya ko da ta wato wanda take tsaftatacciyar dukiya, kada mu taɓa yadda wannan dukiyan ba mu yi aikin alkhairi da ita ba. Min babi aula mu tara dukiya wanda take mara kyawu. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana gaba ɗaya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.